Barkanku da zuwa tasha mai albarka. To jama'a, duk wanda ya ji bidiyon nan kuma duk wanda ya saurari bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, babu wanda zai ji daɗin abin da Yakubu Muhammad ya wa Adam A. Zango, duk da Adam A. Zango tsohuwar matarsa ce kuma ya sake ta. Amma wasu abubuwa da aka fara yi tun kan a gudanar da shagalin bikin, Yakubu Muhammad sun yi wasu abubuwa don su ɓata wa Adam A. Zango rai. Hakan ne ya sa Zango ya fito ya mai da martani mai zafi bisa yadda suka mai da shi tamkar wani abun wasa. Mutane suna ta magantuwa, sun ce ba su taɓa ganin kukan Zango a fili ba, kuma ba su taɓa ganin kukan Zango a zahiri ba, sai wannan bidiyon ne ya ƙona wa Adam A. Zango rai har ya sa Zango ya fashe da kuka. Kuma wasu abubuwa da yake faruwa, sai dama Zango a kwanakin baya ya ce mata ai duk ta zama bazawara, sadakinta ba zai wuce ₦100,000 ba zuwa ₦150,000 ba, tsadarsa dai ₦200,000. Ya ba da ₦2 miliyan saboda ya baƙanta wa Adam A. Zango, shi isa ya ba da wannan kuɗi har zunzurutun ₦2 miliyan kuɗin sadaki kawai. Jamila, tsohuwar matar Adam A. Zango, ta ce ba ta taɓa dacen miji ba, kuma ba ta taɓa sanin ta samu miji na gari ba, mijin da ya san me yake, mijin da ya san ciwon kansa ba face Yakubu Muhammad. Wannan furucin da ta ya ƙona wa Adam A. Zango zuciya kuma ya ɓata wa Adam A. Zango rai bisa yadda Zango ya kasa haɗiye fushin nashi a zuciyarsa, ya fito da shi fili har ya fara gaya mata wasu baƙaƙen maganganu wayanda ba su dace ya gaya mata ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Zango, abin da ya faɗa tsohuwar matar tasa, wato Jamila Bafa Haidar. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakkun bidiyo da cikakkun bayananmu da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta guji. Yakubu Muhammad ya fito ya saki wasu maganganu masu zafi akan Adam A. Zango bisa yadda ya ji abubuwan da matar tashi ta faɗa akan halayyar tasa, take cewa ba shi da hali, sannan kuma ba shi da hankali, sannan mutum ne ba wanda ya damu da rayuwar ɗan adam ba. Wannan dalilin ne isa Adam A. Zango ya ji kamar ya harbe Jamila, wato tsohuwar matar tasa. Hakan ne isa Zango ya dinga fashewa da kuka saboda abun ya ga abun ya zama tamkar cin mutunci. A rasa wa za a yi wa wannan cin karen mahaukaciyar sai shi, yana kallon kansa a matsayin sa na wanda duniya ta san sa kuma take ganin shi da kima da daraja. A rasa wa za a yi wa wannan abu sai shi. Zango ya yi wa Jamila wani tayi akan maganar da ta ji tana yunƙurin auren Yakubu Muhammad. Ya ce ba don miliyan 2 ba da sadaki ba, to shi zai ba da ₦6 miliyan kuɗin sadakin kawai, banda abubuwan da zai mata wanda ya san annu Yakubu Muhammad kai ba zai yi mata ba. Ya ce bayan wannan auren ma, ya ce zai fitar ita ƙasar waje su samu tsawon huta na tsawon shekara 3. Kaga ita a can za ta fara ci gaba da haihuwa ma kenan. Kuma ya ɗau alƙawari zai kai iyayenta umara kuma zai kai su aikin hajji in dai ta yarda da aurensa za ta aure shi. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin nata. Ta fito ta faɗa wa Adam A. Zango ta magana, ta ce na ji daɗi shine gari ba wai na saba ba. Kaga iya wannan ma ya ƙara ja kansa wata magana da Jamilan ta faɗa masa. Ta ce ai shi da ita sai dai a hanya an haɗu ka wuce ta wuce, amma ya ce da su ta ce da sunan aure, ta ce har abadan abadan abada da idan ma mafarki yake daga baccin da yake gwara ya farka, ta ce ba za ta ƙara komawa gidansa ba da sunan yana kallon ta a matar aurensa. Abubuwan da ya fito ta faɗa masa kenan, kuma ya yi da sani. Ya ce tabbas sai yanzu yake da sanin me yasa ya saki Jamila tsohuwar matarsa, bisa yadda ya duba ya tabbatar da Jamila mace ce mai hankali, sannan mace ce mai haƙuri wacce ta iya zama da miji. Hakan ne yasa ta ce oho, kai ka sani kuma wannan kai idama ba ni ya dama ba. Kuma wani abin da ta ƙara cusa masa baƙin ciki, ta ce tana gayyatar sa ɗaurin aurenta, ya je kai kar ya je, shi dai tana gayyatar sa. Ta ce da an gama tsirar watan bikin da za a gudanar, to za ta faɗa wa Adam A. Zango saboda tana buƙatar sa ta gan shi a gurin, saboda ya zo ita ta farin ciki kuma ya zo ita ta murnar ɗaurin auren ɗan halak ba ɗan banza ba. Wannan dalilin ne Adam A. Zango ya ce dole sai ya yi shari'a da Jamila, amma kuma rigimar wa kowa ne sai rigimar ba. Yakubu Muhammad, wato ko angonta, ya sai rigimar, ya ce da shi zai rigima ba da matar da zai aura ba. Wannan dalilin ne yasa rigima ta ɓarke tsakanin Ali Nuhu da Yakubu Muhammad. Abin ya taru yawa Adam A. Zango yawa, ga rigimar da take kansa kuma ga shi an ƙara kunno masa wata sabuwar fitina, wai ya billahi. Adam A. Zango ya yi Allah wadai da wannan abubuwan da yake gani, har yake cewa wannan abun anya ba asiri ba ne ba, wannan abu daga wannan bai faru ba kuma sai wannan ƙara ƙullo masa wannan wutar. Ya ce tabbas akwai matsala kuma ya san wanda yake shirin kunno masa wutan nan, amma ba kowa ne ke zargin sa da kunno masa wutan nan ba face Ali Nuhu. Ali Nuhu shi ma ya ce ba zai ƙyale shi ba, kuma shi ma dole sai sun zauna da shi, sai sun yi ji.